Ilimin mata yana taka muhimmiyar rawa a cikin al'umma a ɓangarori da dama, musamman ma ɓangaren tarbiyyar yara, ɓangaren lafiya, ɓangaren kula da ilimin yara da kuma ɓangaren kasuwanci.
A ɓangaren iyali, uwa ce take taka muhimmiyar rawa a wajen kula da tarbiyyar yaranta, musamman in uwar tana da ilimin addini da na zamani.
Idan mace ta yi ilimi, zai ba ta dama ta tafiyar da aikinta da kasuwancinta da kuma buƙatunta yadda ya kamata, ba sai ta tambayi wani ba. Kafin wani ya kawo mata ɗauki, ta riga ta warware wannan matsalar nata.
Idan aka ba wa mata dama suka yi ilimi, musamman harkar lafiya, idan ka ɗauki ɓangaren haihuwa, za ka ga ita kanta wadda aka kai ta marar lafiyar nan, wanda aka kai ta ta haihu, ta fi jin daɗi da kwanciyar hankali a ce 'yar uwarta mace ita ce ta karɓi wannan haihuwar tata. Sabida za ka ga misali ko mace an kai ta haihuwa kuma ta je ta ga misali ko namiji ne a wurin, to gaskiya akan kanta za ta ji babu daɗi a ce namiji ya karɓi haihuwarta ba 'yar uwarta mace ba. Yana da kyau a ce mata su suka fi yawaita a harkar ɓangaren lafiya, sabida idan ka ɗauki ɓangaren gani, za ka ga mafi yawanci ana samun ƙarancin mata a wannan ɓangaren. Sai ka ga mace ta je da matsalolinta asibiti, amma idan ta ga cewa namiji shine wanda yake kula da wannan ɓangaren, sai ta koma da matsalolinta gida. Wannan yana taka muhimmiyar rawa wajen mace-macen mata da ake samu. Ka ga kunya da dai gashi nan dai, za ka ga mace ta ji kunyar a ce ta fito da matsalolinta ga baki ɗaya ta faɗa wa wani namijin cewa ga abin da yake damunta. Amma idan mace ce 'yar uwarta, za ta fi samun kwanciyar hankali a ce ta zauna ta faɗa mata matsalolinta ga baki ɗaya. Yana da kyau a ce mun ba wa mata dama sun yi ilimi ta ɓangaren lafiya, sabida sai ka ga wani namijin shi da kansa ya kai matarsa asibiti, idan ya ga namiji ne a gun, zai ji kishin cewa namiji ya duba matarsa. To idan har za ka ji wannan kishin a ranka, me zai hana ita matarka idan ba ta yi wannan ilimin ba, ka sa wa yaranka a ransu cewa wannan abin yana da kyau, su taso da hope ɗin abin a ransu, ta inda kaga idan suka girma suka yi wannan ilimin, kaga shi ma wannan an samu ci gaba. Yana da kyau a ce mata ana ba mu damar mu ta ɓangarori da dama, ba wai iya ɓangaren harkar lafiya kawai ba, sabida za ka ga sai ka ga mace tana da experience akan abu da yawa, amma ta hanyar akwai wata aƙida da wasu maza suka sa wa ransu na cewa mace ta fi dacewa da gida. Wannan ba haka yake ba. Mace tana da damar da za ta yi ilimi na koma menene, tana da damar da za ta yi abin da kai sai ka ga namiji bai yi abu ba, amma mace sai ka ga ta yi wannan abin kuma success. A ƙarshe ina bawa maza wanda suke da wannan aƙidar shawarar cewa yana da kyau su ringa ba wa mata damar da ta dace da su, tunda ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya faɗa yanda ya ce idan ka ilmantar da mace guda ɗaya, tamkar ka ilmantar da al'umma ne. To kai me yasa ba za ka ji daɗin so ka kwaɗaitu da wannan ladan ba? Allah ya sa mu dace.
Ilimin mata ga yara yana da matuƙar muhimmanci, saboda uwa ita ce malama ta farko ga dukkan al'umma ga kuma yara. Dukkan wanda ya taso da uwa yake alfahari, iliminta yake amfani. Sannan da ka ilmantar da namiji gwara ka ilmantar da mace guda ɗaya za ta ilmantar kamar ka ilmantar da al'umma ne. Akwai da yawa abubuwa misalai da za a iya bayarwa. Kamar misali wanda ya ƙirƙiri globe ɗin nan da muke gani, light ɗin nan na globe na hasken lantarki. Shi lokacin da yana zuwa makaranta aka koro shi daga makaranta, aka dinda su ba kora suke ba, suka kira iyayen, suka kira mahaifiyarsa, suka gaya mata cewa Yaronta ba shi da fahimta, don haka ta yi haƙuri da makaranta da shi, ta dawo da shi gida, bata samu mutuwar zuciya ba, ta gaya wa ɗanta cewa shi ba daƙiƙi ba ne ba, kuma zai iya. Ta koya masa, saboda wannan koya masan da ta yi ya zamto yanzu duk duniya, ko yanzu gashi da light ɗin nan nashi da wannan ƙwan muke amfana. To kaga wannan babbar gudunmuwa ce da ilimin mata ya bayar. Bayan nan akwai misalai dai, akwai Imamu Ahmad bin Hanbal daga cikin malaman mazhabobin nan da kowa ya riga ya san su, shi ma mahaifiyarsa ce ta bashi wannan gudunmawa ta ilimi. Akwai Imam Anas bin Malik, akwai su da sauransu irin wannan misalan. Don haka ilimin mata yana da matuƙar amfani. In mace ta yi ilimi, za ta san yadda za ta gyara kanta, za ta san yadda za ta taimaki al'umma, komai nata zai zama cikin safe da kwanciyar hankali da nutsuwa da farin ciki insha Allah.